ومن والاه، أما بعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan rana ta yau, muna ranar Litinin, wanda yau watan Safar yana da kwana 13 ko? 13 ga watan Safar 1445 Hijiriya, kuma yau 28 ga watan 8 2000 shekara ta 2023 miladiya. Wannan shine zaman mu na 27 a majalisin karatun Sahih Bukhari daga littafin Al-I'tisam bil Kitabi was Sunnah. Mun gama babi na 8, yanzu mu shiga babi na 9, babun ta'limun nabi sallallahu alaihi wasallam ummatahu min ar-rijali wan nisa'i mimma 'allamahu Allah. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب تعليم النبي صلى الله عليه وسلم أمته من الرجال والنساء مما علمه الله، ليس برأي ولا تمثيل. Babin da yake magana akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake koyawa al'ummarsa duka daga abin da Allah ya koyar da shi ne, ba wai ra'ayin ƙashin kansa ba ne ko kwatance-kwatance. Kuma haka ya kamata ilimi ya kasance, kada ya zama ra'ayinka ne kawai ko kwatance-kwatance. Inda ake buƙatar ra'ayin naka wurare ne waɗanda suke keɓantattu masu iyaka, ba a ko'ina ake buƙatar ra'ayinka ba. Sai ka mai da hankali ka san me Allah ya ce, me manzon Allah sallallahu alaihi ya ce. Qala rahimahullah: haddathana Musaddad qala haddathana Abu Awana an Abdurrahman ibn al-Asbahani an Abi Salih Dhakwan عن أبي سعيد رضي الله عنه قال: جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ذهب الرجال بحديثك، واجعل لنا من نفسك يوما نأتيك فيه تعلمنا ما علمك الله. فقال: اجتمعنا في يوم كذا وكذا في مكان كذا، فاجتمعنا فأتاهن رسول الله صلى الله عليه وسلم فعلمهن مما علمه الله. ثم قال: ما منكن امرأة تقدم بين يديها ولد من ولدها ثلاثة إلا كان لها حجابا من النار. فقالت امرأة منهن: يا رسول الله، اثنتين. قال: فأعادتها مرتين، ثم قال: واثنتين واثنتين واثنتين. An karɓo daga Abu Sa'id, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana wata mata ta zo wajensa, sai take ce masa: ya Rasulullahi, maza sun ƙwace hadisinka gaba ɗaya, sun tafi da hadisanka, saboda su suke taruwa su zauna inda kake. Mu ma da zaka ware mana wata rana da kanka mana, mu dinga zuwan maka, ka koyar da mu cikin abin da Allah ya koya maka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, to ku taru a ranar kaza da kaza a wuri kaza da kaza. Sai suka taru. Sai manzo Allah sama ya je inda suke, ya sanar da su cikin abin da Allah ya sanar da shi. A ciki ma yake cewa babu mace a cikin ku da ‘'ya'yanta za su riga ta mutuwa har guda uku, face wa'annan ‘'ya'ya guda uku da suka mutu sun zama sanadiyar hana ta shiga wuta. Sai wata mata daga cikin su: ya Rasulullah, in kuma biyu ne fa? Aka yi shiru. Ta ƙara cewa: ya Rasulullah, in kuma biyu ne fa? In kuma biyu ne fa? Ta ƙara sau biyu, har sau uku ta faɗa. Sai maza su ce: ko biyu ne, ko biyu ne, ko biyu ne. To wannan hadisin, kamar yadda muka gani a nan, ga alaƙarsa da babu shine manzo Allah sallama ya je ya koyar da su wa'annan matayen cikin abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da shi. Ita wannan mata ba a faɗi ko wace ce ba. Shi kansa Ibn Hajar, Allah ya ji da rahama, a cikin Fathul Bari ya ce: lam aqif ala ismiha, ba zan iya cewa ko wace ce ita ba.
Amma a zatona ko dai ita ce Asma'u bintu Sakan, kawai akwai wasu dalilai da suke nuna kamar Asma'u bintu Sakan ce. To a nan a ciki akwai halaccin mace ta halarci malami kuma ta bayyana ra'ayinta dangane da wani abu da yake faruwa cikin abin da al'umma suke da haƙƙi akan wannan malamin ko jagora. Domin su waɗannan matan ta yiwu suna tare ne, ko kuma ita ce take ganin cewa tafiyar nan da ake fa in aka bar shi, in aka ci tafiya a haka, maza za su ƙwace komai, kuma wataƙila ya zama gazawan mu wajen tambaya shi ya janyo mu ba mu samu abin da muke buƙata ba. Ne haka sai ta wakilci mata ta yi magana a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko a yanzu idan mace ta hango wani abu wanda maganarta za ta iya kawo gyara da canji, kuma ya zama akwai yanayi da za ta iya magana, misali ba ƙarƙashin mulkin wani take ba, ma'ana ba aure take ba, ko kuma ko da ƙarƙashin auren wani take, shi kuma ya ba ta izini, a ba bai damu ba, ba matsala, to shikenan za ta iya tashi ta yi wa shugaba magana ko da ba muharraminta ba ne. Amma abin da mata suke a yanzu, su fita ba bisa umarnin mazajensu ba wajen nemo wa kansu wani abu ko kuma nemo wa ‘'yan uwansu mata wani abu, wannan ba daidai ba ne. Dole ne mace zanto sai da izinin mai ita za ta fita. Sannan waɗanda suke rufe ƙofa kuma ruf gaba ɗaya su hana mace ita ma kuma ta motsa a cikin al'amura na addini da rayuwa, su ma kuma ba su yi daidai ba. Domin ita wannan gashi dai abin da aka gaya mana, ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi magana. Fa'atahunna fa'allamahunna mimma 'allamahu Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ije ya koya musu cikin abin da ya koya musu. A wani lafazin, a wata ruwaya, fawa'adahunna yawman laqiyahunna fihi fawa'adahunna fa'amarahunna fima qala lahunna. To a cikin wa'azin ya musu wa'azi kuma ya musu hamma ya musu ya umarce su a cikin wa'azin da ya musu. Wanda a cikin wa'azin yake cewa ku dinga yawan fitar da zakka da sadaka, domin na ga da yawa daga cikin ku ‘yan wuta ne. A wata ta tambaya ta ce, Bukhari ya kawo a cikin kitabuz zaka, famarra 'ala nisa'i faqala ya ma'shara an-nisa'i tasaddaqna fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar. Sai wata mata ta ce, ya Rasulullahi, lima? Sai manzo Allah ya ce, alaysa shahadatul mar'ati mithla nisfi shahadatir rajuli wa alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum? Wannan Imam Bukhari ya kashi a cikin kitabuz zaka. Qawluhu kunna lahunna kunna laha hijaban minan nar, wato wannan zai hana ta shiga wuta. Ko shakka babu wannan ba ƙaramin abu ne na alkhairi ba a ce yau ga wani abu da idan kai zai hana ka shiga wuta. To daga ciki akwai abubuwan da suke ƙaddara ce ta Ubangiji, wanda akwai kuma abun da kai ne za ka nemo shi da kanka ko da ƙaddara, to sai kuma ka yi ƙoƙari da kanka ka nemi. Da daga ciki akwai wannan hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idan mutum yayi ba zai shiga wuta ba. Idan mace tana da ɗa ya mutu, wani ma ya kuma mutuwa, wani ma ya kuma mutuwa, to wannan in ta yi haƙuri, wannan haƙurin da ta yi, wahalar da ta sha a duniya da takaicin mutuwar 'ya'yan zai sa ta shiga aljanna. Wannan kaga amrun ne ƙadari, ƙaddara ce, ba ka isa ka kashe ɗanka ba ka ce kana so ka shiga wuta, sai dai Allah ne ya ƙaddara ya mutu. Akwai kuma abubuwa da su kuma kai ne za ka iya yin su. Misali daga ciki akwai faɗin la ilaha illallah, kamar yadda ke cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisin Anas ɗan Malik, cewa manzo Allah ya gaya Mu'az cewa babu wani mutum da zai shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Kuma manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne sidqan min qalbihi, ya faɗi wannan har zuciyarsa, illa harramahu Allahu ala an-nar, Allah ba zai bari ya shiga wuta. Sannan ya zo a cikin hadisin Ubadah ibn Samit inda Muslim yake cewa na ji manzo Allah yana cewa man shahida Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah harrama Allahu alaihi an-nar. Allah zai haramta wanda ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah kuma yake rayuwa a kai, ba zai shiga wuta ba, Allah zai haramta masa shiga wuta. Sannan ya zo a hadisin Itban ibn Malik inda al-Bukhari wa Muslim al-Ansari cewa manzo Allah subhanahu wa cewa inna Allah qad harrama 'ala an-nar man qala la ilaha illa Allah. Kaga wannan kai da kanka zaka faɗa kuma ka samu wannan. Sannan daga cikin abubuwan da suke hana mutum shiga wuta wanda yake na umur ne shar'iyya ba qadariyya kauniya ba, akwai mutum ya kyautata halinsa ya zo mutumin kirki. Ya zo a cikin sunan Tirmidhi bi sanadin sahih daga Abdullah bin Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sama yana cewa ala ukhbirukum bima yahrumu 'ala an-nari ko biman yuhramu 'ala an-nari aw biman tuhramu 'alayhi an-nar. Kuna so in gaya muku mutumin da ba zai shiga wuta ba ko mutumin da ma wuta ba za a bari wuta ta ci shi ba? Sai ce ala kulli qaribin hayyinin sahalin. To duk mutumin da yake qaribin, wanda yake da sauƙin sha'ani, makusanci, ba shi da nisa da mutane, da ka neme shi zaka iya samun sa, ma'ana inda kake zaton sa a haka zaka same shi. Sannan kuma hayyinin, mutumin da yake da sauƙin al'amari, sahalin, wanda yake ba musifaffe ba, za ku iya yin komai da shi ku wanye lafiya. Ba wai mutumin da baya taɓuwa ba ce in wani ne kan ma ka kuskura, dan in ma ne ma kake ba samu, in wani kan ma ku haɗa hulɗa da shi dan ba za a wanye lafiya ba, in wani ne ba a taɓa shi a kwana lafiya. A shi ko wannan ko kuskure kai masa, mutane su ce a kai ba komai, haba wani ne zai fahimce ka, mutum ne mai fahimta. To irin wannan mutanen in ka koma haka, to ran alkiyama wuta ma ba za a bar ta shafi ta kama ka. Sannan daga cikin abubuwan da suke hana mutum shiga wuta, ka fita ka yi tafiya da ƙafa har ƙafarka ta buɗe da ƙasa saboda yaƙi don ɗaukar kalmar Allah, ko saboda nemo wani arziki da za a yi amfani da shi domin addinin Allah ya ci gaba, ko saboda nemo ilimin da za ka iya bayarwa. Ya zo a cikin Sahih Bukhari, manzo Allah sama yake cewa man ighbarrat qadamahu fi sabilillahi harramahu Allahu 'ala an-nar. Wanda duk kafafuwansa suka yi budu-budu saboda Allah, to ba zai shiga wuta ba. A ruwayar Imam Ahmad, min sa'atin ko sa'atan min naharin, a wani koda ba wai tun daga dare har rana ba, koda ɗan wani lokaci ne kai tafiyar kafa don ɗaukaka kalmar Allah, to Allah ya ɗauka ba za ta kama. Al-Imam Ibn Hibban ya rawaito daga Abul Misbah ko Abul Misbah Al-Muqra'i, ya ce wata rana muna cikin tafiya a ƙasar Arna bi ardin Rum fi ta'ifatin 'alaiha Malik ibn Abdullah al-Khuth'ami. A cikin tawagar wasu mutane, a cikin mutanen akwai Malik al-Khuth'ami. Idh marra Malik bi Jabir ibn Abdullah wa huwa yamshi yaqudu ba'lan lahu. Kawai sai ga Jabir dan Abdullah. To shi Malik al-Khuth'ami ko al-Khuth'ami ya gane Jabir ɗan Abdullahi, ya gan shi ya turo raƙuminsa ko alfadarinsa, ya riƙe linzamin alfadarin yana tafiya a ƙafa. Sai ya ce da shi, ai Aba Abdullah, ya kai Abu Abdullah, alkunyar Jabir kenan, irkab, kai ko ka hau mana, faqad hamalaka Allah, Allah ya baka abin hawa kuma sai ka tafi a ƙafa.
Sai Jabir ya ce sai Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa asluhu dabbati wa astaghni an qaumi. Yace ina gyara ita dabbar tawa ne kuma in wadatu ga buran mutane na. Kuma na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man barra qadamahu fi sabilillahi haramahu Allahu ala an-nar. Wanda duk yayi tafiyar kafa saboda Allah, to Allah ya hana wuta ta kama shi. Daga cikin abubuwan da suke hana wuta ta kama mutum akwai yin sallah. Wanda duk yayi sallah har alamar sallah sujada ta fito masa, shi ma ba shi ba wuta. Kamar da ke cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga Abu Hurairah ta Allah ya kare yadda a gare shi, manzo Allah sama yake cewa harrama Allahu 'ala an-nari an ta'kula athara sujud. Wurin dai da kake sujada da kafafuwanka da goshinka da hannuwanka da digadiganka, duk inda har zai iya yin alama ya shaida, to Allah yana hana wuta ta kama wajen. Sannan ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad daga Hanzalat al-Usaidi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda duk ya kiyaye salloli biyar ɗin nan, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha, kuma yana yin alwala daidai, kuma baya makara, yana yin kowace sallah a lokacinta, yana kiyaye ruku'u da sujada, yaraha haqqan lillahi alaihi, kuma yana jin ba wai kawai bari in yi sallar nan ba, a'a, ya yadda cewa tilas sai yayi, Allah ne ya wajabta masa, to har hurrima ala nar, wannan mutumin za a haramta masa shiga wuta. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi, Sheikh Al-Albani ya hassana shi. Sannan nafila kafin azhar kai raka'a huɗu nafila, bayan azhar ma kai raka'a huɗu nafila, raka'a takwas. Wannan ka ya zo a cikin Sunani Abi Dawud da Sunani Tirmidhi da sanadin sahih daga Ummu Habiba Ramlatu bintu Abi Sufyan, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, take cewa manzo Allah sama yake cewa wanda duk ya kiyaye raka'o'i guda huɗu kafin azhar da raka'o'i guda huɗu bayan azhar, to an haramta masa shiga wuta. Nafila raka'a huɗu kafin azhar, raka'a huɗu bayan azhar, to ba shi ba shiga wuta. Sannan kuma wanda in zai mutu yayi kalmar shahada ko abin da yake da ma'anar kalmar shahada, kamar da yake cikin hadisin Abu Huraira daga Abu Ishaq daga Al-Aghar Abu Muslim, yake cewa wata rana ya zo wajen Abu Huraira, ya ga Abu Huraira da Abu Sa'id, Allah ya ƙara yadda a gare su, sun shaida cewa manzo Allah sama ya ce idan mutum zai mutu ya ce la ilaha illallah wallahu akbar, sai Ubangiji ya ce bawana yayi gaskiya. Sai manzo Allah ya ce, sai Ubangiji ya ce bawana yayi gaskiya, ba abin bauta da gaskiya sai ni kaɗai, kuma ni na komai kowa girma. Idan bawa ce la ilaha illallah wahdahu, sai Ubangiji ya ce bawana yayi gaskiya, ba wani wanda ya cancanta a bauta masa sai ni kaɗai. Idan bawa ce la ilaha illallah la sharika la, sai Ubangiji ya ce eh, bawana yayi gaskiya, ba ni da abokin tarayya. In bawa ya ce lahul la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamd, sai Ubangiji ya ce bawa na yayi gaskiya, lalle duka mulki nawa ne, dukkan godiya ni na cancance ta. Idan bawa ce la ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah, sai Ubangiji ya ce lalle bawa na yayi gaskiya, ba wata dabara ko ƙarfi da zai tseratar da kai daga ni sai dai ka dawo wajena. Sai manzo Allah ya ce wanda duk Allah ya azarta shi da wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, la ilaha illallah Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa la kulli shay'in wa la hawla wa la quwwata illa billah, lokacin da zai mutu ya faɗa, to lam tamassahu an-nar, wannan kaddara wannan mutumin wuta kwata kwata ba za ta taɓa shi ba, zai shiga wuta. Sannan daga cikin da suke hana mutum shiga wuta akwai kuka saboda Allah. Mutum ya ji wani abu na wa'azi ko ya tuna Allah ko ya ji tsoron Allah ya kuka, kamar da ke cikin hadisi Abdullahi bin Abbas inda Tirmidhi bi sanadin hasan, manzo Allah sama yake cewa ido guda biyu ba za su shiga wuta ba.
Da wanda duk idan da ya kuka saboda Allah, da kuma idan da ya kwana yana gadin musulunci, kowa ya bacci amma shi yana tsayawa yana bin dare akan kar a cutar da musulmi, ya hana a shigo a kashe musulmai, ko kuma ya tsaya yana ta bincike akan hanyoyin da musulunci zai ci gaba. Daga cikin hanyoyin da suke hana shiga wuta akwai hadisin Muawiyah al-Qushairi wanda Imam Tabarani ya rawaito shi a cikin Al-Kabir bi sanadin hasan, cewa manzo Allah sama yana cewa mutum guda uku ba za a ga idan su a wuta ba. Sai manzo Allah sama ya faɗi wa'ancan biyun, da wanda ya kwana yana gadin musulunci, da wanda ya kuka saboda Allah, da kuma wanda duk ya rintsa idansa ya ƙi kallon abin da Allah ya haramta. Wannan hadisin shi Albani ma ya inganta shi, amma dai hadisi ne hasan, sai dai ya zama sahihun li ghairihi saboda shawahidihi, amma asalinsa tunda an Bahz bin Hakim ne an abihi an jaddi, shine Muawiya, Allah ya kare da gare shi, al-Qushayri. Sannan kuma daga cikin abubuwan da suke hana mutum shiga wuta shine ya tarbiyantar da 'ya'ya mata. Duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya mata guda uku, ya rene su, ya tarbiyantar da su har suka girma, ya yi haƙuri da tarbiyyar su, za su hana shi shiga wuta. Kunna lahu sitran wa hijaban anin nar. Wannan kaɗan daga ciki kenan, sai mu kula da kyau. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya kawo shi a nan, qala haddathana Musaddad, shine Musaddad ibn Musarhad ibn Musarbal ibn Mustawrid al-Asdi, Abu al-Hasan al-Basri, ɗaya daga cikin siqat wanda ya rasu shekara ta 228 bayan hijira. قال حدثنا أبو عوانة شيني الوضاح ابن عبد الله اليشكري، أبو عوانة الواسطي البصري الحافظ البزاز، ɗaya daga cikin al'a'immatu siqat inda ya rasu shekara ta 122 bayan hijira. An Abdurrahman ibn al-Asbahani, shine Abdurrahman ibn Abdullah ibn al-Asbahani al-Jadali, maula Jadilata ibn Qais al-Kufi al-Juhani al-Asbahani, ya rasu a lokacin gwamnatin Khalid ibn Abdullahi al-Qasri a garin Wasit da take ƙasar Iraki. Ana bi Salih shine Zakwan As-Samman Az-Zayyat, maula Juwairiyata bint al-Ahmas al-Ghatafani, mahaifin Suhail wanda aka fi sani da Abu Salih, wanda ya rasu a Madina a shekara ta 101 ko 100 ko a shekara ta 90. Ana bi Sa'id Sa'ad ibn Malik ibn Sinan ibn Ubayd ibn Tha'labat al-Khudri rahimahullahu wa radiyallahu anhu. Abu Sa'id ya rasu ko shekara ta 63 ko ta da 4 ko ta da 5 ko ta da 6. قال الإمام أبو عبد الله البخاري رحمه الله تعالى: باب. Imam al-Bukhari ya ce babun la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'ala al-haqqi wa hum ahlul ilm. Babun da yake magana akan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama cewa la tazalu ta'ifatun, wato ba za a gushe ba, akwai waɗansu mutane zahirina da Allah zai ba su sa'a su ci galaba alal haqqi, suna nan akan gaskiya. To sai Imam al-Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama, sai ce waɗannan mutanen su ne malamai ahlul ilm, waɗanda suka kiyaye maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke kuma yada maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسماعيل بن قيس عن المغيرة بن شعبة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين حتى يأتيهم أمر الله، حتى يأتيهم أمر الله.
Yake cewa la tazalu ta'ifatu, an karɓo daga Al-Mughira ibn Shu'ba, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la tazalu ta'ifati min ummati zahirina, wato wata tawaga a cikin al'ummata ba za su gushe ba, zahirina, Allah zai ba su nasara. Allah zai ba su nasarar nan ɗayan biyu ne, ko dai zahirina bil hujjati wal bayan, Allah zai ba su nasara ta hanyar hujja, ba za a taɓa ƙure su ba. Duk inda maƙiya za su taru sai dai a fi su kuɗi, a fi su technology, a fi su ƙarfin soja, amma dai maganar hujja sai dai a yaƙe su bisa ƙarya, amma dai an san dai hujja ne su suke da ita. Yanzu an ce musulunci shine addini na biyu a shahara a duniya. Kiristanci wai ya fi musulunci yawan mutane. Zai iya fi musulunci yawan mutane aka ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Amma bai fi musulunci hujja ba, tunda har yanzu ba a taɓa nuna ranar da aka tsaya tattaunawa da musulunci aka kada musulunci. To ko da irin su Ahmad Deedat a wannan zamanin sun mutu, to Allah ba zai gushe ba yana tashin wasu su Ahmad Deedat, duk su ma wasu suka gada kafin su da ba su. Za su ci gaba da cin galaba ta hujja akan duk wani wanda yake kan wani addini wanda ba musulunci ba. San Zakir Naik sai yanzu aka san shi bayan Ahmad Deedat. To kuma shi ba shine ƙarshen zance ba, domin akwai wanda ba su shahara ba ma sun fi shi. To hatta ya ce amrullahi wa hum zahirun, har sai lamarin Allah ya zo mutane suna kan wannan tafarki kuma suna cin galaba da nasara. قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب قال أخبرني حميد قال سمعت معاوية بن أبي سفيان يخطب قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين وإنما أنا قاسم ويعطي الله ولن تزال أمر الأمة مستقيما ولن يزال أمر هذه الأمة مستقيما حتى تقوم الساعة أو حتى يأتي أمر الله عز وجل. Wannan kuma an karɓo daga Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Humayd yake cewa na ji Muawiya akan mimbari ma yake magana, yake cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda duk Allah ya so shi da alheri sai Allah ya bashi fahimtar addini, ya san ilimin addini. Wa inna ma ana qasimun, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ɗin nan da kuka ganni ni mai rabo ne. Wa yu'ti Allah, amma Allah ne mai bayar. Ni mai rabo ne, karatun da shiriyar karantawa nake in raba muku gaba ɗaya. To amma kuma sai Allah ya zaɓe ka sai ya baka. Ko kuma ya zama dukiyar Allah wacce take ta fai'u da ganima a hannuna take, ni kawai sai Allah ya nuna ka zan ɗauka in baka. Don haka ni rabo nake yi, amma Allah ne yake baka bayarwa. Duk wanda kuka ga na bawa Allah ne ya bashi. Kuma duka ma'anonin nan kowanne haka ne. Walan tazala amruha, walan yazala amru hadhihi al-ummati mustaqiman. Wannan al'ummar lamarinta na tsayuwa akan gaskiya da cin nasara ba zai gushe ba, yana nan ɗoɗar. Akwai waɗanda suke bin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hatta taquma sa'a, har a naɗe ƙasa ba za a daina samun masu bin Allah ba, aw hatta yati amrullahi azza wa jalla. Wannan hadisan guda biyu tagwayen hadisai da Imam Bukhari ya kawo a nan alaihi rahmatullah duka suna ɗauke da magana iri ɗaya ne, illa dai za mu akwai ɗan bambancin lafazi. La tazalu, la tazalu, nan kuma lan tazala. A wannan a ruwayar Hadisi na farko da Imam Bukhari ya kawo, Ubaidullah ibn Musa an Ismail an Qais. A cikin Sahihu Muslim ta hanyar Marwan al-Fazari an Ismail a madadin Ubaidullah ibn Musa an Ismail, shi ma ya rawaito ta da lan yazala qaumun a madadin lan tazala ta'ifatu. To a nan zahiri na ɗin kuma zai iya zama Allah zai ba su iko nan gaba za a zo lokacin da makami ma ba isa a fi ƙarfin wannan al'umma. Kuma an taɓa yin lokacin Annabi sallama ya cinye kafiran Makka a Badar, ya cinye kafirai a yaƙoƙi daban-daban. Bayan rasuwarsa sahabbai sun ci gaba da futuhat, kuma an ci gaba da samun galaba, kuma la'alla wannan galabar ba za ta gushe ba, ana samun ta har a naɗe ƙasa. Don haka duka zuhur ɗin na wannan al'umma kowanne zai iya tabbata. Imam al-Hafiz Ibn Hajar, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wato akwai hadisin Abu Hurairah fil Awsat inda Tabarani, manzala ke cewa yuqatiluna ala abwabi Dimashq wa ma hawlaha wa ala abwabi Bait al-Maqdis wa ma hawlahu. Wayannan mutanen za su zo su daga kansakali su yi yaƙi a bakin ƙofar Dimashqa ta Sham kenan, da ma garuruwan da ke kewaye da Dimashq da kuma ƙofofin Baitul Maqdis, wanda duk ya nemi ƙasƙantar da su ba zai ci nasara a kansu ba. Su ne Allah zai ci gaba da ɗorawa a kan rabuwar mutane har zuwa tashin alƙiyama. Zai iya zama alghalabatu bisilah, wanda kuma inda manzo Allah ya faɗi magana, to lallai wannan maganar ka jira za ta tabbata. Ibn Hajar yake cewa tanbihun: ittafaqa ash-shurrah ala anna ma'na qawlihi ala man khalafahum anna al-murada uluhum alayhi bil ghalabati wa ab'adu min man abda'a faradda ala man ja'ala dhalika manqabatan li ahli al-gharb annahu madhamma, لأن المراد بقوله ظاهر عن الحق أنهم غالبون له وأن الحق بين أيديهم كالميت. Wannan wanda yake ganin cewa mutanen yamma wannan daraja ce a gare su, ya ce wannan kwata-kwata ba haka ba ne ba, saboda abin da manzo Allah ake nufi da zahiri na anal haq alal haq, suna kan gaskiya kuma za su ci gaba da cin galaba da nasara. Wa annal murada bil hadisi zammul gharbi wa ahlihi la madhuhu, kama ana kushe mutanen yamma ne ba yaban su. Qala an-Nawawi fihi anna al-ijma'a hujja, kuma a nan za mu iya gane cewa ijma'i hujja ne. Sun maƙala ya juzu an takuna ta'ifatu jama'a, tunda ka gani sai sun haɗu a tattare ba wai mutum ɗaiɗaiku ba, da haka a nan ijma'i hujja ne, ila akhir ma zakara al-hafiz rahimahullahu ta'ala. Idan muka ɗauki wayannan hadisai za mu ga hadisi na farko, qala haddathana Ubaidullah ibn Musa ibn Abi al-Mukhtar kenan, Badam al-Absi maulahum Abu Muhammad al-Kufi alaihi rahmatullah, wanda ya rasu shekara ta 213. Ala an Isma'il shine ibn Abi Khalid, ibn Abi Khalid Abu Abdullah al-Ahmasi al-Bajali maulahum al-Kufi, wanda ya rasu shekara ta 146. An Qais, shi kuma Qais shine ibn Abi Hazim Abu Abdullah al-Bajali al-Ahmasi shi ma al-Kufi. An al-Mughira ibn Shu'bah ibn Abi Amir ibn Mas'ud ibn Mu'tib ko ibn Mu'attib ibn Malik ibn Ka'ab ibn Amr ibn Sa'd ibn Auf ibn Auf al-Thaqafi Abu Isa, wanda Mughira ibn Shu'ba ya rasu a shekara ta 50 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a garin Kufa.
ko kuma a Basra. Sahabi ne, Ibn Hibban ya ambace shi a cikin Afiqat a ɗabakar sahabbai, kuma yana ɗaya daga cikin duhatul Arab, ƙwararru masana ƙabali da ba'adi na yaƙi. Kuma ya yi mulki, ya riƙe gwamna a Kufa. Mughira, matan da ya aura a duniya mace 70, su 70 yana aure, ya aura ko ta mutu ko su rabu, sai da ya auri mace 70. An soke shi a yaƙin Yarmouk, sun fita jihadi, aka tsiyayar masa da idansa, ko Yarmouk ne ko Qadisiyya. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sai hadisi na biyu shine hadisin Muawiyata ibn Abi Sufyan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda shi ma Imam Bukhari ya kawo shi a nan. Wanda in ka duba isnadin sai ka ga Ismail ɗin da shine wannan, sai Ibn Wahab, sai Abdullah ibn Wahab, sai Yunus ibn Yazid al-Aili, sai Ibn Shihab, Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab ibn Shihab az-Zuhri al-Qurashi, sai Humayd ibn Abdurrahman Abu Ibrahim al-Qurashi az-Zuhri al-Madani alaihi rahmatullah, rasu shekara ta 95 ko 105 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب بابي نقوم شاء كده. قوله تعالى: أو يلبسكم شيعا. قال حدثنا عبد الله قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال عمرو بن دينار: سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يقول: لما نزل على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قوله تعالى: قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم، قال: أعوذ بوجهك أو من تحت أرجلكم، قال: أعوذ بوجهك. فلما نزلت أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض، قال: هاتان أهون أو أيسر. Imam al-Bukhari ya kawo wannan babun cewa babun da yake magana akan faɗin Allah subhanahu wata'ala aw yalbisakum shi'an, ko kuma idan Allah subhanahu wata'ala ya ga dama, to irin nau'in azabar da zai muku, kamar yadda asalin ayar a cikin suratul an'am ne, aya ta 64, bayan Ubangiji madaukakin sarki ya gaya mana cewa wa huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahari thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma thumma ilayhi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun wa huwa al-qahiru fawqa 'ibadihi wa yursilu 'alaykum hafaza hatta idha jaa ahadakum al-maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarrituna thumma ruddu ila Allahi mawlahum al-haqq ala lahu al-hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Sai Allah ya ce qul man yunajjikum min zulumatil barri wal bahri, wa ka gaya musu wane ne ya isa ya cece ku daga duhun kan tudu da kuke da kuma duhun teku, har ma idan kuka shiga cikin duhun daji ko duhun teku, tad'unahu, shi kuke roƙa, tadarru'an, kuna ƙasƙantar da kai, wa khufyatan, a ɓoye, Kuna masu cewa la in anjana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. In dai har Allah subhanahu wata'ala ya tseratar da mu min hadhihi, daga wannan masifar, lanakunanna min ash-shakirin, lalle za mu zama cikin masu gode wa Allah. Allah ce kul, ka gaya musu, Allahu yunajjikum minha wa min kulli karbin summa antum tushrikuna. Allah ne yake da ikon da zai iya tseratar da ku minha, daga wannan bala'i, wa min kulli karbin, kuma Allah subhanahu wataala shi kadai ne yake da ikon da zai cece ku daga dukkan wata damuwa, sannan kuma kuke shirka. Qul, ka gaya musu, huwal qadiru ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum. Allah shine kadai yake da ikon da zai iya turo muku da azaba min fawqikum, daga saman. To ana faɗa haka manzon ana saukar da wannan aya, sai manzon Allah subhanahu wa ta'ala ce a'udhu bi wajhika, Allah ina neman tsari da zatinka, kada ka saukar mana da azaba ta sama. Aw min tahti arjulikum, ko Allah ya ga dama ya saukar muku da azaba ta ƙasan kafafuwanku, shi ma sai manzo Allah ya ce a'udhu bi wajhik. Aw yalbisakum shi'an, ko kuma idan Allah subhanahu wa wannan min tahti arjulikum din, wannan ta saman kamar Allah ya jefo muku da duwatsu su kashe ku. Min tahti arjulikum kuma ko Allah ya ga dama ya sa ƙasa ta tsage ku faɗa. Aw yalbisakum shi'an, ko kuma Allah subhanahu wataala ya cakuɗa muku al'amarinku shi'an, wato shikenan sai ku zama a ku kakkasu daban-daban, ku ta rikici a junanku. To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka faɗi wannan, wa yudhiqa ba'dukum ba'sa ba'd, in so Allah ya sa wasu ku su sha kashin wasu a cikin, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa to hatani ahwanu aw aisar, to wannan din shi ya dan fi sauƙi, shi ne yafi sauƙi, saboda wancan din mutuwa ce ta kwaf ɗaya, wannan kuma to ba mamaki zai zama akwai ɗan sauƙi sauƙi kenan. A nan Imam al-Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo wannan babi don ya nuna cewa saɓani ba abu ne mai sauƙi ba, ba abu ne mai kyau ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama duk da cewa ya ce wannan yana da sauƙi, amma dai ka sani cewa rarrabuwa azaba ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Imam al-Bukhari ce haddathana Ali ibn Abdullah, shine Ali ibn Abdullah ibn Ja'far Abu al-Hasan as-Sa'di maulahum al-Basri. قال حدثنا سفيان، وهو سفيان ابن عيينة ابن أبي عمران الهلالي مولاهم أبو محمد الكوفي المكي إمام الحرم. قال سمعت جابر بن عبد الله، جابر بن عبد الله قال حدثنا عمرو بن دينار، هكذا يقول حدثنا عمرو، شيني عمرو بن دينار المكي أبو محمد الجمحي، شيكما دغ جابر ابن عبد الله ابن عمرو بن حرام ابن ثعلبة أبو عبد الله الأنصاري الخزرجي السلمي المدني رضي الله عنهما. والحديث كما عرفتم. To me munasabar wannan babin aw yalbisakum shi'an da kuma kitabul i'tisam bil kitabi was sunnah? Ma'ana Allah ya so ku da alkhairi sai ya bakku ku ci gaba da riko da littafin Allah da sunnar manzon sa, amma Allah ya raba kanku to sai ya zanto dole a cikin ku akwai wanda ba bin Allah suke ba, kuma a nan ne sai wasu su ta azabtar da wa'ansu, kamar halin da muke ciki yanzu Nasallahu salamata wal afiya. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من شبه أصلا معلوما بأصل مبين، وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم حكمهما ليفهم السائل. قال إمام البخاري باب da yake magana akan man shabbaha aslan ma'luman bi aslin mubayyan, wanda wato ya zo ya kwatanta wani abu, wani asali wanda yake sananne kamar ƙiyasi, da kuma wani abu wanda yake an yi bayaninsa, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi bayanin hukuncin waɗannan abubuwan domin mai tambaya ya gane me ake nufi. Domin mai tambaya ya gane me ake nufi. To wannan abin da ake nufi da ƙiyasi, Allah ya ba wa ɗan adam hankali kuma ya hutar da ɗan adam ta hanyar a littafinsa da kuma a sunnar manzansa sallallahu alaihi wasallama ba komai ake magana daki-daki da bayani ba, ƙa'idoji ake sawa dunƙulallu. To a cikin al'amura na yau da kullun da suke faruwa akwai abubuwan da ba su aka yi bayani da sunansu ba, amma an yi bayanin ƙa'idojinsu. Yadda za ka yi ka gane kuma shine idan ka ɗauki abin sai ka koma cikin ƙa'idoji dunƙulallu na cikin alkitabu was sunna, la'alla sai ka samu wani abun wanda shi an yi bayaninsa don ya zama misali ne na irin waɗannan abubuwan, sai ka ɗauka ka kwatanta shi da wannan. Wanda kuma wannan ba wata matsala ba ce ba, kamar yadda muka yi bayani a baya lokacin da muke magana akan ra'ayi, mun dunƙule wannan bayani. A misali yanzu ne aka zo batun shan magani a bugu, a sha magani a bugu. To addinin musulunci bai yi magana akan magungunan zamanin nan ba, tunda a lokacin maza su babu su, amma ya yi magana akan ƙa'idojin da za ka iya ɗaukar abubuwan da ake sha a bugun kai kwatanta su da wancan ƙa'idojin ka fitar da bayani. Kuma za ka samu a cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya riga ya bayani a kai. To babu lokacin da kuma za mu yi dogon bayani akan abin da ake nufi da ƙiyasi da sauransu. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا أصبغ ابن الفرج قال حدثني ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن أبي سلمة عبد الرحمن عن أبي هريرة أن أعرابيا أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إن امرأتي ولدت غلاما أسودا وإني أنكرته. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل لك من إبل؟ قال: نعم. قال: فما ألوانها؟ قال: حمر. قال: هل فيها من أورق؟ قال: إن فيها لورقا. قال: فأنا ترى ذلك جاءها؟ قال: يا رسول الله، عرق نزعها. قال: ولعل هذا عرق نزعه ولم يرخص له في الانتفاع منه. An karɓo daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda a gare shi cewa wata rana wani bakauye ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai yake cewa: ya Rasulullahi, matata ta haifi yaro baki. Inna imra'ati waladat ghulaman aswad. Mu kuma Larabawa ne, sai kuma gashi ta je ta haifa mana ɗa baki. Wannan hadisin ya zo a cikin Kitabul Li'an a Sahih Bukhari. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa, to sai ce wa inni ankartu. Mutumin ya ce ni kuma ina ganin kamar wannan ba ɗana ba ne, ina kyamar a ce ɗana ne, gaskiya da ƙyar ɗana ne, kamar yana tuhuman matarsa. To kafin a kai zuwa ga zarge-zarge da li'ani, sai manzo Allah sallallahu alaihi yake ce masa: hallaka min iblin, kana da raƙuma ne? Qala na'am, ya ce eh, ina da raƙuma. Sai manzo Allah ce: fama alwanuha, to yaya kalolin raƙuman naka suke? Qala, sai yake cewa humrun, Gaba ɗaya raƙuma na asalin su jajaye. Sai ce hal fiha min awraq? To a cikin su akwai wanda yake baki baki. Qala, sai ce na'am, inna fiha lawurqan, akwai za ka gansu tsalli tsalli, wasu baƙaƙe baƙaƙe. Sai manzo Allah sun ce fa anna tara zalika ja'aha, to daga ina aka samu wannan baƙaƙen? Sai ce ya rasulullah, irqun naza'aha, mai yiwa jini ne, kakannin kakannin su mai yiwa akwai wanda yake baki haka. Sai manzo Allah sun ce wala alla hadha irqun naza'ahu, shi ma mai yiwa dan naka a can kakannin kakanni ya gado wani. Walam yurakhas lahu fil intifa'i minhu, ba a ɗaga masa ƙafa wajen ya kore ɗan nan daga nasabarsa ba, domin babi ne wanda yake mai tsauri, ba a yarda kuma a yi wasa da sakaci a ciki. Saboda haka wannan kaga ƙiyasi ne, don haka ƙiyasi baya fita daga cikin yi wa Allah da manzansa biyayya. Idan mas'ala ta zo ya zama babu hukunci ƙarara a kai, dole sai an nemo wata mas'ala mai hukunci wacce za a kwatanta su, ko a yi amfani da hankali domin ganar da wani abu a gane, to wannan shi ma zai zama ba matsala ba ne. Ala wahad to sannan a wannan isnadin isnadi ne wanda yake ma'ruf insha Allah. Qala haddathana Musaddad qala haddathana Abu Awana an Abi Bishr an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas anna imra'atan جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إن أمي نذرت أن تحج فماتت قبل أن تحج أفأحج عنها؟ قال نعم حج عنها. أرأيت لو كان على أمك دين أكنت قاضيته؟ قالت نعم. قال فاقضوا الذي له وإن الله أحق بالوفاء. An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce ya Rasulullah, mahaifiyata ta taɓa yin rantsuwa akan in dai Allah ya sa kaza ya faru, ta samu abu kaza, to za ta yi hajji. Zan iya yi mata? Sai ta mutu kafin ta yi hajji. Gashi ta yi alƙawarin yin hajji kuma yanzu ta mutu. Zan iya zuwa in yi hajjin a madadinta? Sai za su ce to bari in baki misali, da a ce mahaifiyarki bashi ake binta, a kunti qadiyatahu, zaki zo ki tambaya ki biya ne ko kake biya? Ta ce ha ya Rasulullah, zan biya mana. Zan ta ce to wancan ma ai bashi na Allah ta ce, dan haka ku biya bashin da yake na Allah, domin Allah shi ya fi cancanta da a biya wa bashi. Wani hadisin shi ma mahallin shahid a cikinsa shine an gwada mana cewa dan ana iya kwatantawa mutum da abin da zai iya ganewa. Wannan kwatancen kuma ba zai zama fita daga cikin riko da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba, a babi ne na a faɗakar kuma a iya gane. Sannan kuma a cikin wannan hadisin akwai halaccin yin hajji a madadin wani, musamman wanda bai taɓa yin hajjatul islam ba, za a iya yin hajji a madadinsa, ko kuma wanda ya bakance akan cewa zai yi hajji, ko kuma ga wanda ya hajji ya ga yana so ya yi wani mamacinsa ko ya biya a yawan mamacinsa, wannan babu laifi. Dalilai da yawa sun yi nuni akan haka, wanda akwai su a cikin kitabul Hajj da sauransu. To ina ganin a nan za mu tsaya zuwa ƙarshen hadisi na 7315. Da fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, wannan muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.